Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai irin wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran na yau, PDP ta zaɓi Sanata Iyorchia Ayuha a matsayin sabon shugabanta. Obasanjo ya ce ana buƙatar 'yan sandan jihohi a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta bayyana dalilin da ya sa har yanzu bata ayyana 'yan bindiga ɓarayin daji a matsayin 'yan ta'adda ba. A labarin ƙetare kuwa ana zargin 'yan Taliban da harbe 'yan biki saboda kiɗa. Sai kuma a fagen wasanni inda za mu labarta muku cewa Man U ta farfaɗo ta doke Tottenham. To kanin labaran namu kenan a yau, ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Jam'iyyar PDP ta zaɓi sabbin shugabanninta a babban taron da ta gudanar ranar Asabar a birnin Abuja. Sanata Iyorchia Ayu ne aka zaɓa shugaban jam'iyyar a babban taron wadda ya zaɓi mukamai 21 na shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar ta adawa a zaɓen shekarar 2023. Shugabannin sun ƙunshi jagororin PDP a sassan ƙasa, inda aka zaɓi wasu mukamai ba da hamayya ba, wasu mukaman kuwa mutum fiye da ɗaya suka yi takara a kai. Ministan ko kuma tsohon ministan wasanni da harkokin matasa a tarayyar Najeriya Barista Solomon Dalung ya ce guguwar Buhari ce ta jefa gwamnatin APC da Najeriya cikin wahalar da ake ciki, inda ya ce ta kwashi kunama da maciji da ke harbin mutane. Solomon Dalung ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri kan halin da ya kira na wahala da ake ciki, yana bayyana fatan Allah ya sa ya yi shahada da imanin cewa ya kwatanta adalci gwargwado. Solomon Dalung ya bayyana haka ne cikin wani bidiyo da ya wallafa ranar Asabar a shafinsa na Facebook da ya nuna shi a zaune mutane suna kewaye da shi. Tun farko dai tsohon ministan Dalung ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Facebook inda ya ɗora laifin matsalolin gwamnatinsu ta APC ga waɗanda ya ce shugaba Buhari ya aminta da su. Ana ganin Dalung wadda ya lasa a gwamnatin APC a baya, yana waɗannan maganganu ne don a yanzu ba a yi da shi a gwamnatin shugaba Buhari. A cikin bidiyon ya ce abin da ya bamu illa shine guguwar Buhari, domin ta kwashi kunama da maciji da zomo da bushiya duk muna tafiya tare. Ya ƙara da cewa yadda suka ɗauki shugabanci ashe ba haka abin yake ba. Lokacin da muke kamfen mun ɗauka komai zai tafi daidai, amma an yi yamma da kare. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce akwai buƙatar samar da 'yan sandan jihohi domin magance matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan Najeriya. Obasanjo wadda ya faɗi hakan ranar Juma'a a wani taro a Legas ya ce za a iya samun ci gaban ƙasa ne kawai idan gwamnati ta iya tabbatar da tsaro ga 'yan ƙasa. Tsohon shugaban ƙasan ya ƙara da cewa tsaro muhimmin abu ne da dole gwamnati ta samar da shi. Obasanjo wadda ya sha caccakar gwamnatin shugaba Buhari da kuma nuna gazawarta ya ce duk gwamnatin da ta kasance ba ta ji ba ta saurare ba za ta ɗore ba. Yana mai cewa kamata ya yi gwamnati ta riƙa sauraron jama'arta. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ƙaryata wani rahoto da ke cewa 'yan bindigan wato 'yan fashin daji sun kashe jami'an tsaro guda 20 a hanyar Shinkafi tare da ƙone gawarsu. Sanarwar da kakakin rundunar SP Muhammad Shehu ya aike wa manema labarai ta ce rahoton da jaridar Daily Post ta wallafa ba gaskiya ba ne. Sai dai sanarwar ta tabbatar da cewa an kai wa jami'ai hari tare da kashe jami'an tsaro biyu a wani harin kwanton ɓauna a hanyar Ƙauran Namoda zuwa Shinkafi. Amma a cewar sanarwar jami'an tsaron sun yi nasarar kashe 'yan bindigan da dama, yayin da wasu suka tsere da harbin bindiga a jikunansu bayan musayar wuta ta tsawon awa 4. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa hukumar NCDC da ke daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce an samu ƙarin mutane 89 da suka kamu da cutar corona a ranar Asabar.
Bauchi ne inda cutar ta fi kama mutane a ranar Asabar ɗin, inda alƙaluma suka bayyana cewa ƙarin mutane 26 ne suka kamu da cutar. Cutar ta kuma kama ƙarin mutane 17 a jihar Edo da birnin tarayya Abuja, sai kuma mutum 15 da suka kamu a Legas inda cutar ta fi bazuwa a Najeriya. An kuma samu ƙarin mutane 10 da cutar ta kama a nan jihar Plateau, yayin da cutar ta kama mutum 4 a jihar Kaduna. Ministan Tsaro Manjo Janar Bashir Magashi mai murabus ya ce rashin kammala bin ƙa'idar da aka shimfiɗa ne ya sa zuwa yanzu gwamnati ba ta ayyana ɓarayin daji a matsayin 'yan ta'adda ba. Magashi ya ce da zarar an kammala bin ƙa'idar za a ayyana ɓarayin na daji da suka kasance masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa a matsayin 'yan ta'adda, kamar yadda aka haramta ƙungiyar 'yan aware ta Biafra wato IPOB. Magashi na amsa tambayoyin manema labarai ne a Maiduguri yayin rangadin duba nasarar yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram da suka kai a jihar. Rangadin na ƙunshe da dukkanin hafsoshin rundunar sojin Najeriya bisa jagorancin Lucky Irabor. Mutane da dama dai ciki har da 'yan majalisar dokokin Najeriya na ta kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana ɓarayin dajin a matsayin 'yan ta'adda. To a labarin ƙetare kuwa shi ma batu ne da ya shafi na tsaro da kuma zargin kisa. Wasu 'yan bindiga sun harbe wasu baƙi 'yan biki biyu tare da jikkata wasu a garin Nangarhar da ke gabashin Afghanistan saboda kiɗa da aka sa a wurin bikin. Ba a dai gane ko su waye 'yan bindigar ba, amma wasu mutanen yankin sun ce mayaƙan Taliban ne, abin da ita kuma ƙungiyar Taliban ɗin ta musanta. Wasu da abin ya faru akan idonsu sun shaidawa BBC cewa ana cikin bikin auren ne huɗu tare a ranar Juma'a. Da daddare kuma iyalan da ke bikin sun nemi izini daga wani jagoran Taliban na yankin domin su sanya kiɗa a wajen bikin wanda mata ne kaɗai ke halarta. Ana cikin bikin ne sai kawai cikin dare 'yan bindiga suka kutsa ciki suka yi ƙoƙarin farfasa lasifika da sauran kayayyakin da aka kunna kiɗan. Da iyalan suka ja da 'yan bindigar sai kawai suka buɗe wuta inda suka kashe baƙi biyu tare da jikkata wasu 10 da suka haɗa da yara ƙanana. To a fagen wasanni kuwa Manchester United ta farfaɗo daga cin wulaƙanci da Liverpool ta yi mata a makon da ya gabata, inda ta lallasa Tottenham har gida a wasa na mako na 10 da aka buga. Cristiano Ronaldo ne dai mai ceton nasu inda ya ci ƙwallo ɗaya kuma ya baiwa Cavani ɗaya ya ci, abin da ya rage wa mai horarwa Ole Gunnar Solskjaer matsin lambar da yake fuskanta a kwanakin nan. Ronaldo ya daɗa wata ƙayatacciyar ƙwallo cikin raga a minti na 39 bayan Bruno Fernandes ya bugo masa ita cikin yadi na 16 ba tare da ya take ta ba. Sai a minti na 64 kuma ya katse ƙwallo sannan ya baiwa Cavani, shi kuma ya jefa ta raga bayan ya yi firi da gola. Marcus Rashford ya ci ta uku ana saura minti 4 a tashi daga wasa, inda magoya bayan Tottenham suka riƙa yi wa mamallakin ƙungiyar da kocin ta Nuno Espirito Santo ihu suna cewa muna son a kori Levy. Nasarar ta sa United ta koma ta biyar a teburin gasar Premier da maki 17. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci a yau. Amma kafin mu yi sallama da ku kamar yadda aka saba, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai kuma Ibrahim Awal GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura, ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake mana fatan Ubangiji ya sa damu da alkhairi.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.